أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel na ATV Adar TV, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku azkar subaha wal masa'i. Abu na farko dai wanda mai azkar ya kamata shi sa ga kansa ko kuma shi yi imani da shi shine shi yi ikhlasi, kaɗaita Allah da bauta, sannan kuma da yaƙini akan cewa lalle Allah zai karɓi addu'ar da yake yi kuma zai tsare shi akan abin da shi ke neman tsari a gare shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne kamata ka bauta ma, da kuma shi kaɗai kamata ka nemi taimako a gare shi lokacin da kake yin addu'a. Ka san da wannan, ka sa ga ranka cewa babu wani wanda zai ba da taimako sai Ubangiji, kuma babu wani wanda ya kamata a bauta ma sai shi. Domin a cikin Suratul Fatiha Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kai nake bauta ma kuma kai nake neman taimako a gare ka, ya Ubangiji. Kinan da haka mu riƙe da kyau, mu sa matuƙar ikhlasi da kuma yaƙini lokacin da za mu yi azkar. Shi dai azkar subaha yana farawa bayan sallar asuba, sannan azkar masa'i shi kuma bayan sallar la'asar ake fara shi. A yau za mu yi addu'a ta farko wadda ya kamata, ko kuma zikiri na farko wadda ya kamata a yi shine ita ce Ayatul Kursi. Ayatul Kursi tana da matuƙar muhimmanci a gare mu, mu riƙe ta yadda ya kamata. Insha Allah ku biyo mu, za ku ji yadda ya kamata mutum shi karanta Ayatul Kursi. Kuma ana karanta ta ne kafa ɗaya da safe, kuma haka da maraicen ma kafa ɗaya ake karanta Ayatul Kursi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Lalle wannan ita ce Ayatul Kursi. Ana so da safe ka karanta ta kafa ɗaya, da maraice kuma haka. Insha Allah ku biyo mu a cikin addu'a ta gaba. Za ku ji addu'ar da kuma za a yi bayan Ayatul Kursi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.